Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi, a wani mataki da ake ganin zai taimaka wajen ƙarfafa yaƙi da matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Sai dai kafin dokar ta fara aiki, dole ne ta samu amincewar aƙalla kashi 2 bisa 3 na majalisun dokokin jihohin Najeriya, kamar yadda tsarin gyaran kundin tsarin mulki ya tanada. Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci dukkan bankunan ƙasar nan da su gaggauta daskarar da asusu da ƙaddarorin wasu mutane da kamfanonin hada-hadar canjin kuɗaɗe, wato Bureau de Change, da ake zargi da hannu wajen tallafawa ayyukan ta'addanci. Umarnin ya biyo bayan sabunta jerin sunayen waɗanda aka sanya wa takunkumin ƙasa, a wani mataki na ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da hana safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba da kuma daƙile hanyoyin da ake amfani da su wajen tallafawa ƙungiyoyin masu aikata laifuka. CBN ya kuma buƙaci bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi su bi umarnin ba tare da ɓata lokaci ba, tare da tabbatar da bin duk ƙa'idojin da suka shafi yaƙi da ta'addanci da hana safarar kuɗaɗe. Aƙalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da wasu mahara suka kai kan wata al'umma da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato. Rahotanni sun ce maharan sun kai farmakin ne cikin al'ummar, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. Jami'an tsaro sun isa yankin bayan samun rahoton harin, inda suka yi musayar wuta da maharan, sai dai maharan sun tsere kafin a kama su. Hukumomin tsaro sun ce ana ci gaba da gudanar da bincike tare da farautar waɗanda suka kai harin, yayin da ake ƙara matakan tsaro a yankin domin hana sake aukuwar irin wannan lamarin. Mataimakin Shugaban Ƙasa Kashim Shettima ya umarci Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Ƙasa, wato NEMA, da sauran hukumomi da abin ya shafa da su gaggauta ƙara shirye-shiryen daƙile ambaliyar ruwa yayin damuna da ke ƙara ƙarfi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Shettima ya bayyana wannan lamarin ne yayin da wani taron kwamitin da ke kula da shirye-shiryen tunkarar matsaloli a Abuja, inda ya jaddada cewa lokaci ya yi da hukumomi za su daina jiran aukuwar matsala kafin su ɗaukar mataki, tare da mayar da hankali kan rigakafi da shirin ko-ta-kwana. Ya kuma umarci hukumomi da su ƙarfafa tsaro da sa ido da gargaɗin wuri, haɗa kai tsakanin cibiyoyi daban-daban da kuma tabbatar da isar da kayan agaji cikin gaggawa ga al'ummar da ke cikin haɗarin fuskantar ambaliya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa waɗannan matakai na daga cikin ƙoƙarin rage asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon ambaliyar ruwa da ake hasashen za ta iya shafar wasu sassan ƙasar nan a wannan lokacin damuna. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake yin kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da biyan haraji, yana mai cewa hakan zai taimaka wa gwamnati wajen samar da ƙarin ayyukan raya ƙasa da inganta rayuwar al'umma. Shugaban ya bayyana cewa kuɗaɗen haraji na taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da manyan ayyukan ci gaba da samar da ababen more rayuwa a faɗin ƙasar nan. Haka kuma, Tinubu ya tabbatar da ma'aikatan gwamnati cewa albashi da alawus-alawus nasu za su ci gaba da inganta yayin da sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatinsa ke aiwatarwa ke ci gaba da haifar da sakamako mai kyau. Ya kuma buƙaci 'yan ƙasa su ci gaba da ba wa gwamnati haɗin kai domin tabbatar da nasarar manufofi da aka ƙirƙira don bunƙasa tattalin arziki da ci gaban Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Tare da ni Hanifa Abdullahi Muhammad, Kano Live 24.